Governor Ahmad Aliyu Sokoto inaugurates two committees for the monitoring of the state government projects. Nigerian Correctional Service Sokoto State collaborates with State Community Guards Corps to ensure the security of the lives and property of the citizens. Correspondent on welding business. A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Thursday, 16th of January 2025, which is equivalent to 16th of Rajab, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, has inaugurated committees for the monitoring and verification of projects across three senatorial districts in the state, with a call for honesty and sincerity. Our Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri reports that the inauguration ceremony was held at the council chamber. His report.
Speaking at a brief ceremony, Governor Aliyu said the move is aimed at ensuring that the people of the state get quality projects that will fast-track the needed development across the state. According to him, the present administration, since coming on board, awarded several contracts to include the construction of an asphalt overlay of roads, mosques, and Islamiyya schools. Others are health projects, classroom blocks, as well as water projects to improve the living conditions of the people of the state.
Since we came on board, we have awarded several contracts which included constructions of asphalt overlay of roads, feeder roads, mosques, Islamiyya schools, health sectors, block of classroom, as well as water projects across the state, with sole aim of improving the living condition of our electorate.
He said this necessitated the setting up of committees to verify the said projects with the contractual agreement. Governor Aliyu further assured of no compromise on the quality of the projects executed by his administration, while reminding the members of the committees that they were appointed based on their track record of integrity, honesty, dedication and patriotism. He charged them to have a fear of Allah.
Integrity, honesty, dedication, as well as patriotism. Therefore, you are expected to live above board. Similarly, you are also expected to discharge your responsibility in line with your committee's terms of reference.
He also urged them to operate with the terms of reference, which include identifying contracts awarded and all ongoing and abandoned projects in the state. Others are to find out payments made so far, as well as the outstanding payment, if any. Responding on behalf of the members of the committees, Assistant Administrator Alhaji Bello Nagwari assured the governor that they would discharge their assignment without fear or favor. He also thanked him for allowing them to serve the people of the state.
This is a very, very difficult task put on our shoulders. I could remember I was once a member of this type of committees and a chairman of one of these committees in the previous administrations. But the promise given to us by His Excellency that we are going to be given open hand to do our responsibilities, to do our work without any hindrance. We thank you very much, sir, for this very heart-warming and encouragement which you gave us.
The state committee and the three senatorial zones have Ambassador Abubakar Shehu Wurno, Bello Nagwari, Dalhatu Sidi Mamman, as well as A.T. Adamu, respectively. Reporting from Government House, Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The Sokoto State Pilgrims Welfare Agency has secured a befitting hotel accommodation for the state's 2025 intending pilgrims in Mecca, Saudi Arabia. This accomplishment reaffirmed the state's commitment to the welfare and comfort of its pilgrims during the upcoming 2025 pilgrimage. In a statement signed by Farouk Umar, the head of information and communications to the agency, said the selected accommodation is strategically located in Masfala district near the holy mosque of Kaaba, ensuring pilgrims have easy access to this sacred site. A state delegation led by the chairman of the agency, Alhaji Aliyu Musa, carefully chose the accommodation during their visit to Saudi Arabia for the 2025 free Hajj visit. Other members of the delegation included Alhaji Ladan Ibrahim, Director of Administration and Acting Executive Secretary of the agency, and Alhaji Nasir Abubakar, Director of Finance. The statement added that this achievement demonstrates the agency's dedication to providing a seamless and enriching experience for Sokoto State pilgrims. The agency remains committed to ensuring the welfare and well-being of its pilgrims, and the accommodation arrangement is a testament to that commitment. The Nigerian Correctional Service, Sokoto State Command, has assured its readiness to extend synergy and persist in a good relationship with Sokoto State Community Guards Corps. Controller, Nigerian Correctional Service Sokoto State Command, Lawal Isa Gusau, gave the assurance when he received a Commander General Sokoto State Community Guards Corps, Colonel Musa Na Allah Idris retired, who paid him a courtesy visit in his office. Nafisa Kabir Muhammad reports.
Controller Lawal promised to always work hard together with SSCGC to move the Sokoto State forward to achieve the desired mandate of Governor Ahmad Aliyu Sokoto.
The visit of State Security Guard Commander to Nigerian Correctional Service Sokoto State Command has no doubt add more value to our existing synergy and relationship. Before, maybe some of my staff didn't know him. I knew him ever before his visit. But for now, they have seen him, he has seen them. So they can also relate their own minds to give him and give the corps whatever assistance. As a number one citizen in the state, I have told them not only the Sokoto State Community Guard, we must synergize because we alone cannot do the job. So we have to be together. Thank you.
He also appealed to citizens to share a genuine and relevant information concerning security with the related agencies to curb the menace in the state. Earlier speaking, Colonel Musa Na Allah Idris retired explained that he was at the command for collaboration to address challenges of insecurity in the state, as SSCGC can't achieve victory as needed without synergy and cooperation with relevant stakeholders. I am Nafisa Kabiru Muhammad reporting for Alu TV News.
The principal of Sultan Bello Secondary School, Sokoto, has applauded the giants' effort made by the sober class of 2008 towards developing their alma mater. He made the commendation shortly after the Old Boys Association donated standards whiteboards to six different classrooms of the school. Ibrahim Ahmad Aikin Allah will tell us more.
The principal of Sultan Bello Secondary School, Malam Bello Abubakar, while speaking shortly after receiving the donations, said it deemed it necessary to commend the members of the class of 2008 who felt the need to look back at their former school by providing this milestone achievement to the school. He also called on other chapters to emulate from the class of 2008 for the betterment of the school.
In order to modernize the school, to take it to the standard. And I wish to recommend other chapters to emulate from this humble chapter.
The project comprises the donation of six standard whiteboard tiles to six different classrooms of the school. The chairman of the Sultan Bello Secondary School Old Boys Association Class of 2008 and then the head boy, scientist Ibrahim Abdullahi, alongside scientist Jabir Sani Turita, said this is one of the primary expectations from every product of the school.
And the school has done more than enough to them. It is their turn to pay back.
Definitely, we have done it for our young ones to also benefit from us. And many people have given a lot of suggestions on what to do in order for the mother school to also benefit from the knowledge that we have acquired when we were young, like listen like them.
This is the kind of initiative that we are always hope that not only the SOVA, the other association will learn from the SOVA 2008. Inshallah, I know that the association will still provide other way of supporting the school. This is the school that we all started with up to the position that we are here today.
Sultan Bello Secondary School is one of the oldest secondary schools in the state, which produces several high-ranking individuals within and even outside the city. The school was established in 1979. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Welding business has become a source of income for many youths in Sokoto State. In this report, Mujtaba Muhammad takes a look at how the business helped youth to become self-reliant. His report.
As the welding business continued to flourish, it is expected that it will create more job opportunities for young people in Sokoto State, contributing to the region's economic growth and development. Malam Bello Mijinyawa, the chairman of the Welder Association in the state, said that they have many youth deriving their livelihood from welder business in the state. He also added that he was in the business for more than 30 years. He also called on the state government to follow the footsteps of the previous government of Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. He also said that the former governor Aliyu Magatakarda Wamakko played a significant role in empowering youth in welding training program during his tenure. He urged the current government in the state to continue from where Wamakko's administration stopped in his effort to promote vocational training and entrepreneurship among the youth to reduce the poverty and promote economic growth in the state. He added that the association has rules and regulations that must be followed, and whoever goes against the law of the association will face the appropriate consequences. Malam Bello A. Bello, a Nuhu engineer, one of the members of Welder Association, said they spend more than 12 years in the business of welding at Kara Market. They also said they are proud to be their own bosses, as they can help themselves and their family as well. They finally call on the youth to be patient, self-employment, not to be reluctant, so as to achieve their aims. Mujtaba Muhammad, Alu TV News.
And with this report of Mujtaba comes to the end of the news. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that Governor Ahmad Aliyu Sokoto has inaugurated two committees for the monitoring of the state government projects across the state. You also heard that the Nigerian Correctional Service, Sokoto State, has collaborated with the State Community Guards Corps to ensure the security of the lives and property of the citizens. And lastly, our correspondent examined the business of welding in the state. And that wraps up the news update of this hour. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I'm once again Rahma Haruna Berniwa. Thank you for watching.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya naɗa kwamitoci guda biyu da za su saka ido game da ayyukan gwamnatin jihar. Hukumar gyara hali ta ƙasa a jihar Sokoto ta haɗa hannu da hukumar tsaron al'umma, wato Community Guard Corps, domin tabbatar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin mazauna jihar Sokoto. Za mu kawo muku rahoton da wakilinmu ya haɗa mana kan kasuwancin walda.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Alhamis, 16 ga watan Janairun shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya naɗa kwamitocin da za su kasance masu saka ido da kuma tantancewa ga ayyukan gwamnati waɗanda ake gudanarwa a gundumomin 'yan majalisar dattawa uku a jihar Sokoto, inda ya kira a gare su da su kasance masu kwatanta gaskiya da kuma adalci. Wakilinmu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, Nasir Abubakar Kiri, ya halarci taron naɗa kwamitocin wanda aka gudanar a jihar Sokoto. Ga rahotonsa.
Da yake jawabi yayin wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka gudanar a fadar gwamnati, Gwamna Aliyu ya ce wannan matakin na da manufar tabbatar da jama'ar jihar nan sun samu aiki mai inganci da zai taimaka wurin samun ci gaban da ake buƙata a faɗin jihar nan. A cewarsa, gwamnati mai ci a halin yanzu, tun lokacin da ta kama aiki, ta ba da kwangilar ayyuka iri daban-daban, ciki kuwa har da na killace tsakiyar hanya, ƙananan hanyoyi na karkara, masallatai da kuma gina makarantun Islamiyya. Sauran su ne ayyukan cibiyoyin kiwon lafiya, gina azuzuwan makarantu da kuma ayyukan samar da ruwan sha, duk dai da manufar inganta rayukan jama'ar jihar nan.
Waɗannan kwamitoci mun kafa su ne saboda zumar da ke gare mu, mu tabbatar da cewa 'yan uwanmu da suka zaɓe mu lokacin yakon neman zaɓe, mun cika musu alƙawalan da muka yi musu na tabbatar da cewa an yi ayyuka a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Wannan kuma zai ƙara tabbatar da cewa an kiyaye bin ƙa'idodi daki-daki a wajen gudanar da ayyukan gwamnati kamar da dokoki suka tanada.
Ya ce wannan ya wajabta kafa irin waɗannan kwamitocin waɗanda za su tantance ayyukan da kuma tabbatar da cewa an gudanar da su daidai da yarjejeniyoyin da aka ƙulla. Gwamna Aliyu haka ma ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa ba za ta taɓa lamuncewa aiki maras inganci ba a ɗaukacin kwangilolin da take bayarwa.
Tun da wannan gwamnati mai albarka ta shigo, mun ci gaba da gudanar da ayyuka daban-daban a faɗin wannan jiha. Wannan ayyuka sun haɗa da shimfiɗa hanyoyi masu kwalta da kuma hanyoyi na karkara, masallatai da kuma makarantar Islamiyya, abin da shahi lafiya da kuma gina ɗakunan karatu, dukkaninsu dai a faɗin wannan jiha. Kuma wannan yana da zumar tabbatar da cewa mun ƙara faɗaɗa da kuma cika ma waɗanda suka zaɓe mu alƙawallan da suka yi. Mun yi wannan ne domin mu tabbatar da cewa dukkanin ayyukan da aka basuwa an cika ƙa'idodi da aka bashe su waɗanda aka samu hannu kafin aiwatar da wannan aiki.
A daidai lokacin da ya tunatar da mambobin waɗannan kwamitocin da cewa an naɗa su ne la'akari da mutuncinsu, gaskiya da kuma sadaukar da kai ga aiki da ma kishin ƙasa. Ya kuma ƙalubalance su kan su ji tsoron Allah a yayin da suke gudanar da waɗannan ayyukan. Haka zalika ya kuma buƙace su da su gudanar da aikinsu daidai da tsarin da gwamnati ta shata, waɗanda suka haɗa da zaƙulo kwangilolin ayyukan da aka bayar da kuma bita dangane da ayyukan da yanzu haka ake ci gaba da gudana da waɗanda kuma aka dakatar da su a faɗin jihar nan. Sauran tsare-tsaren sun haɗa da gano waɗanda aka biya a halin yanzu da kuma waɗanda ya zuwa yanzu ba a kai ga biyan su ba.
Da yake mayar da bayani a madadin mambobin kwamitocin, ƙwararren jami'in gwamnatin nan, Alhaji Bello Nagwari, ya ba wa gwamnan tabbaci cewa za su yi iya ƙoƙarinsu wurin gudanar da aikinsu ba tare da tsoro ko yi wa wani gatanci ba. Haka zalika ya kuma gode wa gwamnan akan ba su damar yi wa jama'arsu hidima a jihar nan. Kwamitocin da aka naɗa guda biyu suna da Ambasada Shehu Wurno da zai jagoranci babban kwamiti na jiha, sai kuma gundumomin ɗan majalisar dattawa uku na jihar nan, inda Abubakar Shehu, inda Bello Nagwari, Dalhatu Sidi Mamman da kuma AT Adamu suka kasance shugabanni na waɗannan gundumomin. Suka kasance shugabanni da za su yi aiki a kowane ɗaya daga cikin waɗannan gundumomin. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Hukumar kyautata jin daɗi da walwalar mahajjatan jihar Sokoto ta samar da wuraren zama na hotel-hotel ga maniyyatan aikin hajjin shekara ta 2025 na jihar Sokoto, inda ta samar da wuraren zaman a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. Samar da wuraren zaman na muhalli shi ke ƙara tabbatar da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi na kyautata jin daɗi da kuma walwalar mahajjatan jihar Sokoto a hajjin shekara ta 2025 da ke gabatowa. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Faruk Umar, wanda shine shugaban yaɗa labarai na hukumar, ya bayyana cewar an zaɓi wuraren da mahajjatan za su zauna ne a Masfala, wanda ke kusa ga ɗakin Ka'aba, domin tabbatar da ganin maniyyatan sun samu isa ɗakin Ka'aba cikin sauƙi. Wani ayari da ke da jagorancin shugaban hukumar, Alhaji Aliyu Musa, shine a cikin tsanaki ya zaɓi wuraren zaman a lokacin wata ziyara da ya kai a ƙasar Saudi Arabia, duk a wani ɓangare na shirye-shiryen hajjin shekara ta 2025. Sauran membobin da ke cikin ayarin sun haɗa da Alhaji Ladan Ibrahim, wanda darakta ne na sashen mulki, kana muƙaddashin sakataren zartaswa na hukumar, da kuma Alhaji Nasiru Abubakar, wato daraktan kuɗi. Sanarwar ta ƙara da cewar wannan shi ke ƙari da nuni da irin sadaukarwar da hukumar ke yi na samar da gamsuwa da kuma kyautata jin daɗi da walwalar mahajjata ta hanyar amfani da ƙwarewar da take da shi. Hukumar dai har ila yau ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da walwala da jin daɗin maniyyata, tare da shirye-shiryen sama musu wuraren zama domin ganin sun gudanar da aikin hajjin su cikin kwanciyar hankali. Akan haka ne samar da wuraren ke zaman tamkar wata 'yar manuniya ga irin ƙoƙarin da hukumar take yi. Hukumar gyara hali ta Najeriya ta a jihar Sokoto ta bayar da tabbacin shirinta na ƙara bunƙasa haɗin gwiwa da kuma ɗorewar kyakkyawar alaƙa tsakaninta da hukumar tsaron al'umma ta Community Guard da ke jihar Sokoto. Kwantarolan hukumar gyara halin reshen jihar Sokoto, Lawal Isa Gusau, shine ya bayar da wannan tabbacin a lokacin da ya tarbi babban kwamandan hukumar tsaron al'umma ta SSCDC, wato Kanal Musa Na Allah Idris mai ritaya, da ya kai masa ziyara a ofishinsa. Ga cikon rahoton.
Kwantarolan ya kuma yi alkawarin yin aiki a kowane lokaci tare da hukumar tsaron al'umma ta Community Guard domin ciyar da jihar Sokoto gaba da kuma cikar muradi da burin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu a ɓangaren tsaro.
Ziyarar da shi mai girma kwamanda na Community Guard ya kawo mana ya daɗa ƙara zumunci. Dama akwai zumuncin, domin a can kamin ya zo da ni da shi duk mun san juna, kusan duk ma makaranta guda mun kai. Yanzu ne muke ƙara bayanin makaranta guda muka yi tun secondary school. Yana gaba gare ni da shekara 2, 3 haka. To zuwan shi ya ƙara zumunci ga dukkaninmu, kuma haka ake nema, domin ba mu yin aiki shi kaɗai, dole sai mun nemi juna da mu da shi ɗin.
Ya kuma buƙaci mazauna jihar Sokoto da a kowane lokaci su bayar da bayanai masu matuƙar muhimmanci dangane da tsaro ga hukumomin da lamarin ya shafa domin ganin cewar an kawar da matsalar a jihar Sokoto. Tun farko da yake jawabi, Kanal Musa Na Allah Idris mai ritaya ya bayyana cewar ya je hukumar ne domin neman haɗin gwiwa da kuma haɗin kai don shawo kan matsalar rashin tsaro a jihar Sokoto. Kasancewar hukumar tsaron al'umma ta Community Guard ita kaɗai Ba za ta iya cimma nasara kamar yadda ake buƙata ba, ba tare da haɗin kai da kuma haɗin gwiwa ba tare da waɗanda lamarin ya shafa. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Kabiru Muhammad, labaran Alu TV.
Shugaban makarantar sakandaren Sarkin Musulmi Bello da ke jihar Sokoto ya yaba wa namijin ƙoƙarin da tsofaffin ɗaliban makarantar suka yi waɗanda suka gama a shekarar 2008, wato a ɓangaren bunƙasa makarantar. Ya yi wannan yabawar ne jim kaɗan bayan da ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar suka bayar da tallafin allon rubutu ga azuzuwa daban-daban guda shida da ke makarantar. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah shine haɗa wannan rahoton da zai gabatar.
Shugaban makarantar sakandare ta Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Malam Bello Abubakar, yayin da yake magana jim kaɗan bayan karɓar gudunmuwar, ya bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci a yaba mambobin rukunin ajin 2008 waɗanda suka ga cancantar duba baya zuwa tsohuwar makarantarsu ta hanyar kawo wannan babban ci gaba ga makarantar. Hakan ya yi kira ga sauran rukuni na tsofaffin ɗalibai da su yi koyi da ajin 2008 don ci gaban makarantar.
Yana kira da a zo a kwaikwayi wanga chapter ta 2008, sun yi abin ƙwarai. 2002 sun zo sun ɗaya nasu renovation. Akwai 'yan 91 su ma suna nan suna kan yi. Akwai 'yan 90 suna nan suna yunkurin za su yi borehole, wanda muna fata Allah ba su iko. Sun zo sun kawo, an yi awo, an yi komi. Kuma har kullum ina kira ga sauran old boys inda ba su yi chapter ba su yi koyi da yadda kuka yi. Kun zo kun same ni, kun tambaye ni matsalar makaranta, na haɗa muku ga nawa plan, ga tunanin da aka gare mu ga makaranta, kuma kuka diba kuka yi, wanda yake na ji daɗi, na yaba. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri kuma.
Aikin ya ƙunshi bayar da gudunmuwar fala-falan allon rubutu farare guda shidda zuwa ɗakunan karatu guda shidda daban-daban na makarantar. Shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandare ta Sultan Bello kuma tsohon shugaban ɗalibai, Scientist Ibrahim Abdullahi, tare da Scientist Jabir Sani Turita, sun bayyana cewa wannan yana daga cikin manyan abubuwan da ake tsammanin kowane ɗalibi ya bayar ga makarantar da ta ba su ilimi. Sun kuma bayyana cewa makarantar ta yi musu fiye da haka, kuma yanzu lokaci ne da ya kamata su rama.
Da farko dai, gaskiya abin da ya jawo hankalinmu muka yi wannan project din, mun yi ta yin taro da yawa a madadin mu kungiyarmu ta tsohin ɗalibai na Sultan Bello 2008. So mun yi ta yin taro, muna kawo shawarwarin akan abubuwan da ya kamata mu yi wa makaranta domin ta amfana da shi. So mutane da dama daga cikin members sun kawo shawarwari. So shi a dalilin da ya sa muka kawo wannan abun, saboda mu sa abin da za mu dan samu cewa mu samu tarihi na farko kenan, na biyu kuma abin da zai
Sultan Bello tana daga cikin tsofaffin makarantun sakandare na jihar Sokoto, wacce ta samar da mutane masu matsayi na musamman a cikin jihar da ma wajenta. An da ya kafa makarantar ne a shekarar 1979. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV.
Sana'ar walda dai ta kasance wata hanya ta samar da kuɗaɗen shiga ga matasa a jihar Sokoto. A wannan rahoto da wakilinmu Mujtaba Muhammad ya haɗa mana, ya duba zuwa ga yadda sana'ar walda ke taimakon matasa a wajen dogaro da kai. Ga rahotonsa.
A yayin da sana'ar walda ke ci gaba da bunƙasa, ana sa ran hakan zai ƙara samar da guraben ayyukan yi ga ɗumbin matasa a jihar ta Sokoto, wanda zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin jihar. Malam Bello Mijin Yawa, shugaban ƙungiyar masu walda a jihar, ya ce suna da matasa da dama da suka riƙi sana'ar walda a matsayin hanyar dogaro da kai a faɗin jihar. Haka zalika ya ƙara da cewa ya safe sama da shekara 30 yana gudanar da wannan sana'ar.
Da yake alhamdulillahi, har yanzu dai gwamnatin da muke bisa gare ta inda an kai to ita ce har yanzu gwamnatin Alu. Ina iya tunawa lokacin da Alu na gwamna, abin da an kama ƙungiyar 'yan walda su koya musu aiki mutum 110 an ka ba mu koya musu aiki. Sannan lokacin nan an ka ba mu damar mu hita waje, duk wani mai walda lokacin gwamnati 23 mun ka rubuta suna ne da lamba waya ta da inda yake da komi, mun ka to mun ka hada mun kai kundi gaba ɗaya na tsarin mulkin na ƙungiyoyi waɗanda a waje suna wasu lokacin gwamnati suna sana'a.
Ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar da ta bi sahun tsohuwar gwamnatin da ta gabata.